Wasallam ya jagorance su suka tafi gidan wani daga cikin sahabbansa, ya je ya musu girki, aka shirya duk abin da za a shirya na liyafa, aka ci, aka sha. Bayan an gama, Annabi sai da ya rantse da Allah ya ce musu, wannan abincin da kuka ci za a tambaye ku akan ranar alkiyama. Saboda haka duk lokacin da Allah ya ni'imtar da wata ni'ima gare ka, ka dinga kallon ni'imar a matsayin ni'ima. Kar ka dinga kallonsa a matsayin wani abu ne da ka cancanta a rayuwa, ko kuma haka ya kamata dama ka yi rayuwa. Dukkan waɗannan ni'imomi akwai hisabi a kansu a gaba ga Allah ranar alkiyama. Idan bawa yana ankare da haka, zai zam duk ni'imar da ta gifta a gaba gare shi zai yi godiya ma Allah. Idan ya ci zai gode, don ya san ba ƙarfinsa ne, ba dabararsa ba ne ya ciyar da shi, ciyar da shi aka yi bisa falala da rahama ta Allah. Allah ya ce dukkan ku manyan wata ne, kullukum ja'i, dukkan ku ba wadda ya isa ya ciyar da kansa. Allah ya ce sai wadda na ciyar da shi. Ya ce ku nemi ciyarwa ta in ciyar da ku. Idan ya sha ruwa zai yi godiya ma Allah. Idan ya samu lafiya zai yi godiya ma Allah. Idan ya samu matsuguni zai yi godiya ma Allah. Duk lokacin da Allah ya mishi wata ni'ima, to zai yi godiya ma Allah akan wannan ni'iman. Yadda kullum aka tashi karatu, kana can, kana wancan majalisin, kana wancan majalisin, kana wancan majalisin. Wani yana kwance a asibiti yanzu haka, a cikin asibiti ya fi wata 6 ko bakin gate bai taɓa takawa ba. Daga inda yake kwance ya fi wata 6 ko bakin gate bai taɓa takawa ba. To wannan zirga-zirga da kake yi, karka ɗauka normal abu ne, ni'ima ce ta Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tazulu qadama ibn adam yawmal qiyamati min inda rabbih. Ƙafafu biyu na bawa ba za su gushe ba a gaba ga Allah ranar alkiyama. Ma'ana in aka tsayi da mutum a gaban Allah aka fara mai hisabi, ba zai bar wajen ba. Annabi ya ce hatta yus'ala an khamsin, har sai an mishi waɗansu tambayoyi guda biyar. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye shi game da rayuwarsa, a me ya ƙare rayuwar. Idan shekara 30 Allah ya baka, idan shekara 40 Allah ya baka, in shekara 70 Allah ya baka, in shekara 100 Allah ya baka, duk shekarun da Allah ya baka, daga cikin tambayoyin da Allah zai maka a gaba gare shi shine zai ce ka mishi bayani waɗannan shekaru 50 ko 60 ko 70 me kai a rayuwa ka ƙarar da su. Allah zai ce ka mishi bayani a me suka ƙare, me abin da ka dukufa mishi, me abin da ka sa a gaba gare ka a rayuwa har ka cinye waɗannan shekaru da na baka. To kullum ka dinga kwana da sanin wannan rayuwa da kake yi, Allah zai tambaye ka a me ka cinye shekarunka. Ba ana cewa kwanan wane ya ƙare ba, kaga abin da aka ɗiba mishi sun ƙare kenan. To waɗannan kwanaki nashi da suka ƙare, za Allah zai tambaye shi me yayi a rayuwar duniya. In bacci yayi sai ya gaya wa Allah bacci ne yayi. In noma yayi zai gaya ma Allah noma ne. Duk abin da yayi zai yi bayani ma Allah abin da yayi ya ƙarar da wannan shekaru da Allah ya bashi. Shi yasa ita rayuwa ga mumini, ga musulmi mai hankali, ba abin da ya kamace ta kamar ayyukan alkhairi, kamar ayyukan alkhairi. Ita rayuwarka ko bacci kake za ta ƙare, ko bacci kake za ta ƙare. Ba za a tsayi da tafiyar kwanakinka, shekarunka, awowinka na rayuwa don kana bacci ba, ko don kana mitin, ko don kana wani aiki. Za su ci gaba da tafiya ne. To idan kowane bawa Yana ankare cewa wannan rayuwarmu za a tambaye mu a me muka karar da shekaru da Allah ya bamu. Ashe akwai buƙatar ka shirya amsa mai kyau gamsashe wadda za ka kuɓutar da kanka a gaba ga Allah ranar alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam an tambaye shi, ayyun nasi khair? Aka ce ma Annabi, a cikin mutane waye mafi alkhairi? Wane ne rayuwarsa take ɗauke da alkhairi a cikin mutane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tala umruhu wa hasuna amalu, wadda rayuwarsa ta yi tsayi, ya samu nisan kwana, kuma ayyukansa suka yi kyau. Annabi ya ce wannan ya fi kowa more rayuwar duniya, ya samu nisan kwana sannan kuma ya dace da ayyuka mai kyau. Kaga shi yana da abin da zai kare kansa akan wannan tambayar, a me ka tafiyar da rayuwarka? Zai gabatar a gaba ga Allah irin yadda ya gudanar da rayuwarsa. Wani zama ya yi ya fara koyon Alkur'ani, ya yi babbaku, ya yi farfaru, tun bai san haruffan ba har ya fara gane su, har ya fara haɗa su, har ya haddace Alƙur'anin gaba ɗaya a kansa. Wani ya zo zai iya zama kuma ya rubuta Alƙur'ani. Kaga lokaci ya yi amfani, lokaci ya yi amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, wadda ya fi kowa alkhairi a cikin mutane shine wadda rayuwarsa ta yi tsayi, ayyukansa kuma suka yi kyau. Sai sahabbai suka sake tambayansa, fa ayyun nasi shar? To a cikin mutane wane ne kuma mafi sharri, wadda ba a dace ba? Fakada sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, man tsala umruhu wa sa'a amaluhu, shine wadda rayuwar ta yi tsayi amma aiki ya yi muni. Allah ya ba shi shekaru, ya tsawaita kwanakinsa, domin yana daga cikin tsawaita kwanakinka a al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ka shekara 60. Shekara 60 shine geji da Annabi ya ce aka ɗiba ma al'ummarsa. Ya ce jifa-jifa ne suke tsallake 70. A amarun ummati ma baina 60 ila 70. Annabi ya ce shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma na a nan za su yi ta mutuwa. Annabi ya ce tsakanin 60 ne da 70. Sai ce wa akalluhum man yajuzu zalika, mafi ƙarancin su ne Annabi ya ce za su tsallaka 70. Shi yasa a hadisin Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'adhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya yanke hanzari, ya yanke hanzari wa duk mutumin da ya jinkirta mishi rayuwarsa har ya kai shekara 60. Duk mutumin da ya kai shekara 60 a duniya ba dama ya je da excuse gaban Allah ya karɓa. A'adhara Allahu ila mri'in, Allah ya yanke hanzari. In dai mutum ya shekara 60 a duniya to ba zai je ma Allah wata magana ba. Kawai abin da ya kamata ya yi ya zo da shi, in bai zo da shi bai samu matsala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi karanci a cikin mutane wa aqalluhum, bai ce wa qalilun ma minhum ba, bai ce kaɗan ne, ya ce a mafi karanci inda za a kule ƙofofin masallacin nan a ɗauki sunayenmu duka a yi rekodin a ajiye, mafi karanci daga cikinmu su ne za su haura shekara 70, jifa-jifa nadir. Duk daga nan zuwa 60 zuwa 70. To za a tambayi kowannenmu shekarun da aka bashi me yayi a cikinsu. Ka yi nazari, ka shirya ma Abin da za ka yi, amsar da za ka bayar. To da yawa waɗanda suka gane game da al'amarin addini, suka fahimci rayuwa, suke kuma tuna waɗannan tambayoyin, da yawa cikin magabata wani daga shekara 40, 50 yake tattara kolinsa a rayuwar duniya ya fuskanci lahira. Wannan struggling ɗin ba zai ƙare ba, ba zai ƙare ba. Wannan struggling ɗin ba zai ƙare ba. Ka yi kai kawo don tsare mutuncinka, tsare mutuncin iyalanka, tsare mutuncin addininka, duk abin da ya kamata ka yi, ka yi. Amma kar ka yadda wannan ya shagaltar da kai gabarin tanadi wa lahirarka. Ranka zai ɓaci. Wani cikin 'ya'yanka da kake kallon nan mai kuɗi ne, wani sai bayan ka mutu ma tukunna ya yi kuɗin. Da yawa ka kalli jama'a wadda suke da hannu da shuni, za ka samu iyayensu ba su samu ɗayan goman abin da suka ba su ba, iyayen ne suka tara musu suka ba su. So duk abin da ya kamata ka yi don sauke nauyi da haƙƙi ka yi, amma kar ka yadda wannan kai kawon wallahi ya rufe maka ido game da abin da za ka taras. Domin lokacin da Allah zai kira ka yi ma tambayan, akwai wani ɗanka da zai zo ya amsa maka ne? Akwai wata matarka da za ta zo ta amsa maka ne? Akwai wani wa ko kani da zai zo ya amsa maka ne? Kai da ka amsa kayanka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tambayi bawa, ba zai bar gaban Allah ba game da rayuwarsa, zai ma Allah bayani akan a me ya karar da rayuwarsa. Saboda haka shekaru sun kai, ka ware wa Alkur'ani lokacinsa, ka ware ma'azumummukan nafilfili, ka ware wa ayyukan alkhairi daban-daban. Domin ita rayuwar za a tambaye ka meye ka yi a cikinta, za a tambaye ka meye ka yi a cikinta. Wannan tambayar dole za a tambaye ka. So ka kwanda sanin cewa wannan lokaci da yake shuɗe maka ba wai yana tafiya a banza ba ne. Za a tambaye ka gudanar lokacinka, rayuwarka, meye ka yi a ciki. Rayuwa ni'ima ce, babbar ni'ima, ni'ima ce, babbar ni'ima. Akwai waɗansu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, abokai ne, aminai ne. Ɗaya ya mutu a sati da ya gabata, bayan sati ɗaya ɗayan sai Allah ya mai rasuwa. Amma shi wadda ya rasu na farkon a wajen yaƙi ya mutu don ɗaga kalmar Allah. Na biyun rashin lafiya ya yi sai ya rasu. Bayan an bisne shi, an gama duk abin da za a yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan sahabbansa, wannan bawan Allah da muka kai shi makwancinsa, Annabi ya ce ku bar labari wace irin addu'a kuka mishi. Suka ce mun roki Allah ya gafarta mishi, mun roki Allah ya mishi rahama, mun roki Allah ya mishi kaza. Suka faɗi duk abin da suka yi mishi na addu'an alkhairi. Sannan mun roki Allah ya kai shi matsayin abokinsa da ya mutu a satin da ya wuce. Annabi sai ya ce to wannan kuma wace irin addu'a ce? Abokin ya mutu satin da ya wuce, shi kuma an ƙara mai sati guda, amma har yanzu kuna mishi addu'an ya riski wadda ya mutu sati guda? Su a lissafinsu tunda wannan mutuwar shahada ya yi, to wannan mutuwar tafi ta shi wannan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, in dai haka kuka yi addu'ar, to ai sati ɗayan da Allah ya ƙara mishi bai yi amfani ba. In dai wani ya mutu yau, amma ana roƙon ya kai matsayin wadda ya mutu satin da ya wuce, Annabi ya ce to me amfanin sati guda da Allah ya ƙara mishi? Annabi ya ce bari na gaya muku, a sati gudan nan da aka ƙara mishi, Ratan da ya ba ma wadda ya mutu satin da ya wuce, shahidin kenan, Annabi ya ce ya kai ratan sama da ƙasa. Annabi ya ce to sallolin nafilfilin da ya yi ina suke? In dai har yanzu ana so ya kamo wadda ya mutu sati guda da ya wuce, azumin nafilfilinsa, tasbihinsa, karatun alƙur'aninsa, Annabi ya ce to duk ina suke? Annabi ya ce ai ratan da ya ba ma wancan, Annabi ya ce ya fi ratan sama da ƙasa. Kaga masu amfani da lokaci kenan. Amin. Masu amfani da lokaci kenan. Mun karanta a cikin Adda'u Dawa, Ibnul Qayyim na cewa za ka samu mutum ɗan shekara 60 a duniya, shekara 60, amma in aka haɗa duk abin da ya kamata ya yi a duniya, bai wuce aikin shekara 5 ko 7 ba. Haka ne, duk abin da ya yi. Wani kuma za ka same shi shekara 30, aikin da ya yi ɗan shekara 60 ma. To amfani da dama ake yi. Saboda haka dai wannan rayuwar dama ce, dama ce. Sannan kai ne za ka zaɓa makanka. Kullum ya amalu ala shakilati. In ka ga sunuka za ka je ka yi ta bugawa, ka yi ta bugawa. In game za ka yi, kai. In ƙwallo za ka yi, kai. In ka duk abun da za ka yi, Allah ya ce ga fili a gabanka. To amma dai ka sani cewa Allah zai tambaye ka a rayuwar duniya me kai, kuma shine mai wuta mai aljanna, ba wanda zai kai ka wuta ko aljanna sai shi. So amma dai kai za ka yi tuntuntuni ma kanka, ka ga amsar da za ka bayar za ta fi da kai. Na biyu, Annabi ya ce wa an shababi fi ma ablahu. Sannan za a tambaye shi game da samartakarsa, a me ya tafiyar da ita. Kaga tare da an tambaye shi rayuwa gaba ɗaya, ai samartakan yana dunkule a cikin rayuwar. To amma saboda lokaci ne na musamman a rayuwar ɗan adam, ita za a yi tambayanta daban. Shekarunka, lokacin da kake wannan age na ƙarfinka, to shi hisabinsa daban ne. Domin a waɗannan shekaru naka duk abin da kake, in likita kake so ka zama, za ka zama. In direban jirgin sama kake so ka zama, kana da dama. In haddace ƙur'ani ne, kana da dama. Yanzu damammakin da kake da su ba shine babanka yake da su. Ita ce rayuwar tsakiya wadda a nan ɗan adam yake samun dama sama da kowace dama a rayuwarsa. To za a tambaye shi a ce lokacin da ka zan matashi saurayi, me kai a rayuwar har samartakan ya tafi, girma ya fara shigowa? So za ka yi bayanin iya wannan range ɗin daga shekara kaza zuwa kaza me kai, shi ma kamar Allah bayani. Wannan yana daga cikin abin da za a tambayi kowane ɗan adam a gaba ga Allah ranar alkiyama game da shekarun samartakarsa, me yayi a wannan lokacin. Duk wata dama da ake amfani da ita a rayuwa, galibi a cikin wannan shekaran ake tunkaran wannan. Duk wani ƙalubale da ake fuskanta. Wani matashi an tura shi koyon sana'a yaƙi, an tura shi karatu yaƙi, duk abin da zai yi saboda bai fahimta ba. Nake ce mishi, wane, kaga koyon sana'an nan ko karatun nan, wahalansu bai kai wahalan ka fita ka nemo cefa ne ba. Ka tsaya kawai ka yi sana'a. Ka fita ka je ka nemo cefa ne, wahalarsa ya ninka goman wahalan koyon sana'a ko karatu. Saboda baka iso wajen bane. Yanzu magidanta da yawa in za a mai da su karatu a musu cefanen, ko ba da su gane ba, da su je su zauna. Haka ne ko ba haka ba? To ka tsaya kawai ka yi abin da ya dace. Ka tsaya ka yi abin da ya dace. Ka tsaya ka yi abin da ya dace.
Yanzu ma abincin na zuwa maka a sauƙi ne, shi yasa baka ganewa. Saboda ka samartakanka za a tambaye ka, Allah zai tambaye ka, ka mishi bayani a me ka tafiyar da shi. Karka yadda wajen amsa waɗannan tambayoyi a ce samartakan sun ƙare ne a bin 'yan mata da bin clubs da bin waɗansu abubuwa waɗanda amsar kai kanka ba zai maka daɗi ba. Ya zama a cikin amsoshinka a cikin waɗannan shekaru na samartakanka, a lokacin ka haddace Alkur'ani, a lokacin ka karanci likitancinka, a lokacin ka yi duk wani aikin alkhairi da za ka amfana ko ya amfani al'ummarka. Wannan amsan za ka fi jin daɗinta. Ko ka yi ko ba ka yi ba, za dai a tambaye ka. Kuma tun da Allah ne tambaye ka, ai dole ka ba da amsa. Saboda ka amsar in ta yi kyau, wa kai ta yi wa kyau. In amsar ba ta yi kyau ba, wa kai ne ba ta yi wa kyau ba. Saboda haka shekaru, samartaka ni'ima ne. Kar ka ɓata shi akan abin da bayi da amfani. Kar ku tafiyar da rayuwarku, waɗannan shekarunku, samartakanku, ƙuruciyarku, ƙarfinku, ku tafiyar da shi akan abin da ba zai amfani ku ba. Abu na uku da na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Sannan za a tambayi ɗan adam game da dukiyarsa, kuɗinsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe. Inda a ce ɗan adam zai samu dama idan ya kare kansa daga inda ya samu dukiyarsa ta hanyar halal ne, to ya tsira. To da wannan ba ƙaramin nasara ba ce. So bayan an tambaye shi ta inda ya samu, za a tambaye shi ta inda ya kashe. Saboda ka idan waya ce, Allah zai tambaye ka ta ya aka yi ka saye ta. Sai ka ce mishi albashi na ne, kuɗi kaza da yake account ɗinka, ko kuɗi kaza da kai kaza da shi, ta ina ka same shi? Ka gaya ma Allah riban abu kaza ne da na kasa na kasuwa ta. Ce to me kai da shi bayan ka samu? Idan mutum aka dace ya samo shi ne ta hanyar da ta dace, amma ya kashe ta hanyar da bata dace ba, matsala ne. Duk waɗannan 'yan mata fasikai da kake alaƙa da su, kake tura musu kuɗaɗe, Allah zai tambaye ka wannan kuɗin da ka tura ma wacce kuɗin menene? Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Ai abin da Annabi ya ce, min aina tasabahu wa fi ma anfaqa. Duk wani kuɗi da yayi dropping a account ɗinta, ita za a tambaye ta na me? Tunda ai dama za a tambaye ka ta ina ka samu. Shi kuma wadda ya tura kuɗin za a tambaye shi kuɗin me ka tura. Zai yi bayani ko ba zai yi ba? Dole ne, dole ne, dole ne, dole ne. In taimako ne, sai ka gaya wa Allah taimako ne. Idan sadaka ne, ka ce sadaka kai. In ma na menene, za ka ban Allah bayani. So amma dai ka kwanda sani, duk wannan transaction da kake yi, ba guda ɗaya da za ka yi wallahi ba a tambaye ka na menene ba. Wannan ka kwanda sanin haka. Za a tambaye ka na menene. Idan masu tsayawa a kan hanya ne suna karɓan kuɗin direbobi 50, 20, duk za a tambaye su wannan kuɗin na menene kuka karɓa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba zai zauna ya mana wannan bayanin dalla-dalla a ce babu manufa a cikinsa ba. Hakan ne abin da zai faru.
Min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Ta ina ka samu, ta ina ka nemo? Kwace ne? Dukiyar al'umma ce a ofis? Wani arin gizo aka yi? Sata ce? Guminka ne? Noma ne? Kiwo ne? Albashi ne? Ka sani dai duk dukiyarka, ta haramce ko ta halal, Allah zai ce ka mishi bayanin ta ina ka samu. Kuma kaga wannan tambayan, kar ka ɗauka wani dogon lokaci ne, kar ka ɗauka wai akwai sauran shekaru ne masu yawa. Haka Allah ce, innahum yarawnahu
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Allah ya ce idan ana maganan alkiyama, in ana maganan hisabi, in ana maganan za a yi kaza a filin alkiyama, innahum yarawnahu ba'idan. Allah ce su suna ganin abun da saura, suna gani da nisa, wa narahu qariba. Allah ce mu kuma muna ganin gashi nan kurkusa. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Allah ce kun ga al'amarin alkiyama, Allah ya ce wallahi bai fi kyaftawar ido ba. Illa kalamhil basar, Allah ya ce kamar kyaftawan ido ne, ka kyafta ido, ba wai ka tashi ka zauna ba. Allah ce kun ga maganan alkiyama da ake yi, Allah ya ce kamar kyaftawan ido ne, sai ce au huwa aqrab, bi ma'ana wa huwa aqrab. Allah ce bai kai kyaftawan ido ba. Allah ce bai kai kyaftawan ido ba. To kar ka dinga auna abun kamar da saura, tun da sauran abin da ya ragen ai ba flashin za a ma a sanar da kai ga abin da ya saura. Wa malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa. Dukiyarsa za a tambaye shi ta ina ya nemo, ta ina ya kashe. Bare irin rayuwar da yau ake ciki, mutum ne zai shiga harkar neman kuɗi, yana so ya samu kuɗi, amma wai sai ya fara abun ne zai fara neman fatawan ya halatta ko bai halatta ba. Lokacin da ya fara shi ma bai san ya halatta ko bai halatta ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da tashin alkiyama, ya ce za a fara neman dukiya. Annabi ya ce mai neman bai taba damuwa ta halal ne ko ta haram ba, shi dai kawai ya samu. Saboda haka da yawa hanyoyin neman kuɗi sai an fara su ake neman fatawa a kansu. Maimakon musulmi kafin ya fara ya san matsayin addininsa a kan abun, a'a. Waɗansu abubuwa guda biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu, maganar da duk musulmi ya kamata wato ya zam a ankare game da waɗannan ababa biyu: neman matsayi, shahara, neman ɗaukaka da kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ibani ja'i'ani ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i alal mal wa sharfi lidini. Annabi ya ce kyarkeci guda biyu manyan wata, kyarkeci, domin kyarkeci idan ta shiga cikin awaki 100 duka sai ta kashe su. Annabi ya ce a sake kyarkeci biyu manyan wata a cikin garken awaki ko tumaki, ɓarnar da za su yi, Annabi ya ce bai kasa ɓarnar da neman kuɗi ko neman ɗaukaka zai yi ma addinin mutum ba. Idan mutum yanzu damuwansa a san shi ne, damuwansa ya samu wata kujera, damuwansa ya samu wata ɗaukaka ya zama wane, ko damuwansa ya samu kuɗi, wannan tunanin in bai yi a hankali ba, Annabi ya ce ɓarnar da zai yi wa addininsa, ɓarnar da wannan tunanin zai yi wa lahirarsa, idan kyarkeci aka sake a cikin garken awaki, ba da su yi ɓarna a cikin awakin irin ɓarnan da ya ɗara ɓarnan da neman ɗaukaka ko neman kuɗi zai ma ɗan adam ba. Dole sai da lissafi, To amma dai ko ta ina ka samu kuɗinka, ka kwanda sanin cewa Allah zai tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe. Allah zai tambaye ka ta ina ka kashe abin da ka samu. Ka kwanda sanin haka, ka kwanda sanin haka. Wadda yake tunani da nazari game da hakan, irin waɗannan tambayoyi da za a mishi, ba zai sake jiki a cikin haramun ba. Yawwa, ba zai sake jiki ba. Wace riba za ka ci? Wace riba za ka ci? Duk abin da ka amfana a nan rayuwar duniya ka amfana. Malam, tambayan fa kawai matsala ne. A tambaye kan ko da ka ba da amsan matsala ne. Na ƙarshe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma za amila fi ma alima. Sannan ɗan adam ba zai bar gaban Allah ba a wajen hisabi sai an tambaye shi me ya yi aiki da shi a cikin abin da ya sani na ilimin addini. Maganan ilimin addini magana ne na aiki. Ba za a tara labirarinka a auna a skeli ba, ba za a tattara bayananka a ce su ne aikin ba. Shi yasa shi ba a ce za a tambayi bawa game da iliminsa ba, sai aka ce za a tambayi bawa wani aiki ya yi da ilimin. Abinda baka yi aiki da shi ba, ka ɓata lokacinka ne aiki. Saboda haka idan mutum zai zauna yana karantas da ku, yana karantas da ku, kai ka tashi ka je ka yi aikin, shi bai yi aikin ba, wallahi kun bar shi a ruwa. Akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, za a hantsila da shi wuta, kayan cikinsa zai fashe ya mai turke a cikin wuta, 'yan wuta su yi cincirindo a kan shi suna kallonsa, har waɗansu za su tambaye shi, ai fulan, ba kai ne kake umurtanmu da alkhairi ka hana mu sharri ba? Zai ce ni ne, sai dai idan na umurce ku da alkhairin ni bana aikatawa, idan na hane ku game da sharrin ni kuma bana kamewa. Shi fa Allah ba ka ɓoye gaskiya ba, a'a, ka ma faɗi gaskiyan ka ki aiki da ita ma ba zai barka ba. Mun gane? To yanzu haka da ka samu uba, wani ya ƙwace wayan yarsa, wani ya hana matarsa riƙe wayan, wani ya tara 'ya'yansa yana musu faɗa, abin da bayi so su yi da wayan shi kuma yana yi. Haka ne ko ba haka ba? An yi ba a yi ba? To za a tambayi kowane bawa. Saboda haka inda za a ajiye ka kai ɗayanka a maka tafsirin Alkur'ani tun daga Fatiha har Nasi a sauƙi, in an je duk ba labarin tafsiri ka ji ba, da ka jin me kai aiki da shi, maganan da za a tambaya ba za ma a saurari me ka ji ba. Yawwa, ba dama a saurari me ka ji ba, me ka yi aiki da shi a cikin abun da ka ji. Shi Allah abun da yake buƙata kawai a cikin ilimi na addini, me ka yi aiki da shi, bai da bukatan me ka sani, me ka yi aiki da shi. Abubuwan da ka karanta ko aka karantas da kai na tauhidi, ka tsaya akan tauhidi? Abubuwan da ka karanta ko aka karantas da kai akan aƙida, ka tsayu akan aƙidar? Abubuwan da aka karantas da kai game da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya akan sunnan? Abubuwan da ka sani na ƙiyamun laili, ka yi ƙiyamun laili? Abubuwan da ka sani na sadakoki, ka yi sadaka? Abubuwan da ka sani na falalan nafilfili, salloli ko azumi, ka yi nafilfilin? Kawai abin da zai buƙata, me ka yi aiki da shi? Abin da ka ji ba ka yi aiki da shi ba, wannan can maka. Shi abin da yake so ya ji kawai a ilimin addini, me ka yi aiki da shi? Dukkan waɗannan ababa ni'imomi ne. Rayuwa ni'ima ce. Yanzu waɗanda yau aka kai su makabarta aka bisne su, to yanzu su jira suke abinci. Abinda duk ka ji ana magana Zai faru ranar alkiyama. So suna jira kawai su san matsayinsu. Kai ne yanzu kake da dama na tuba, na ka gyara, na ka tashi ka ci gaba da kiyamun laili, ka ci gaba da kyautatawa, ka ci gaba da tsayuwa akan sunna, ka ci gaba da gudun bidi'a, ka ci gaba da tsayuwa akan tauhidi, ka ci gaba da gudun shirka. Duk kana da dama. Amma wadda yau aka sa shi a kabari, shi yanzu yana jira ne kawai ya da'a da shi. Shi an tarkata kolinsa gaba ɗaya, da shi da ayyukansa an tafi da shi. Sai wadda ke da wani abu mai gudana a baya na alkhairi ko sharri. In yana da wata sadaka mai gudana, ta yi ta samunsa. In yana da wani sharri ma da ya dasa a bayansa, ya yi ta binsa. To ‘yan uwa masu albarka, mu sani cewa ni'imomi da Allah ya mana ababa ne da za a tambaye mu a kansu. Lafiyarka, kar ka ɗauke ta kara zube, ka ɗauke ta aba ce da take da muhimmanci, ka ɗauka abu ne da za a tambaye ka akan ta ranar alkiyama. Abin da kake rayuwa da shi, ka sani ni'ima ce, kuma Allah zai tambaye ka akan wannan ni'imar ranar alkiyama. Mu sani cewa ni'imomi da Allah ke mana ni'imomi ne da za a yi tambaya a kansu ranar alkiyama. Ni'imomi da Allah ya mana ni'imomi ne da za a tambaye mu a kansu ranar alkiyama. Wannan zai ba mu dama kowace ni'ima mu sarrafa ta ta hanyar da za mu amfane ta a duniyarmu da lahirarmu. Mu yi amfani da ita wajen abu mai kyau wadda a duniya mun amfane shi a matsayin ni'ima, rayuwarmu ta mora, sannan a lahira zai zama mana aikin da zai ƙara mana kusanci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Na roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.